Labarin muguwar sirika, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu, wanda ya saba kawo muku tatsuniyoyi daban-daban kamar kowane lokaci. A yau ma ɗauke nake da tatsuniyar muguwar sirika. A cikin wani gari, a wani ƙaramin ƙauye, akwai wata mace wacce ake kira mai suna Amina. Amina ta kasance dukkanin jama'ar wannan ƙauye suna bala'in son Amina saboda kirkin da take da shi da iya mu'amala ga kyautatawa. Amina ta kasance kowa mata da maza suna rububin su yi mu'amala da Amina. Yayin da Amina ta samu wani sabon saurayi wanda ta ji tana mugun son shi a zuciyarta, tana ganin cewar ta samu wato saurayin da za ta yi sabuwar rayuwa da shi. Ta gina iyali sosai, sai dai kuma akwai wata damuwa, ita ce wato mahaifiyar Salisu mai suna Talatu. Talatu dai ta kasance daban take da ragowar mutane, domin ita mace ce wacce take son ta dinga sarrafa dukkanin wanda take ƙasan da shi, balantana ma 'ya'yanta. Haka take ba da matsaltsalu tsakanin aurensu wato Amina da Salisu, domin ganin cewar Amina gaba ɗaya bata dace da ɗanta Salisu ba. Don haka duk abin da za ta yi ta ga ta muzantawa Amina shi take yi. Amina ko da girki ta yi, Amina bata fita ba, don haka sai ta kawo wani ƙorafi dangane da Amina cewar miyan nan gaba ɗaya bata yi ba, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Dukkanin abin da Amina ta yi sai ta kushe shi, ta ce gaba ɗaya bai yi ba. Salisu yana matuƙar son Amina domin duk duniya ba abin da yake so sama da ita, amma yana tsoron fushin da Amina ta yi sanadiyar maganganun da mahaifiyarsa ta gaya mata. Yana tsoron ya je ya tari mahaifiyarsa da maganar Amina domin yana mugun girmama ta, yana ba ta girmanta a matsayinsa na mahaifiyarsa. Mahaifiyar Salisu nan ta fara ƙudurtar niyyar cewar duk yanda za a yi sai ta fitar da Amina daga cikin wannan gida, domin Amina samsam bata dace da wannan ɗana ta ba. Tsaka da haka, bayan wani lokaci, wato mahaifiyar Amina sai ta dinga bi gida-gida, lungu da saƙo, tana maganar cewar Amina gaba ɗaya ba ta da kunya, Amina komai ya mata zafi, yayin da mutanen ƙauye gaba ɗaya suka sanja mata. Ta yi mamaki lokaci guda da ta ga kowa da kowa na cikin wannan ƙauye ya canza mata, ba kamar yadda suka ɗauke ta suke girmama ta a baya ba. Suka dinga raɗe-raɗi. Bayan wani lokaci sai ta yi tunanin cewar me za ta yi ta jawo hankalin wato uwar mijin nata domin ta dawo ta ci gaba da santa, amma dai uwar mijin nata tana nan kan bakanta yayin da al'amari ya ƙi canzawa, komai ya ƙi daidai tsakanin uwar miji da kuma Amina. Wata rana Salisu bayan ya tafi gona, yayin da yake tsaka da aiki, sai mahaifiyarsa ta tashi ta je wajen Amina, ta dinga gaya mata magana, ta mata gargaɗi akan cewar sai ta bar wannan gida domin ba gidan mahaifinta ba ne ba. Ta ci mata mutunci fiye da yadda ake tunani, ta yi mata korar kare. Ba ta tsaya wata wata ba, ta yi ƙoƙarin ta ganar da ita abin da bata gane ba, amma gaba ɗaya idonta ya rufe ba ta duba komai. Yayin da Amina ta yi yunƙurin cewar za ta fita, amma tana duba yanayin sanda take wa mijinta, kuma tana duba yanayin yadda mijinta yake mugun ƙaunarta. Shekaru sun shuɗe, bayan wani ƙarni sai mahaifiyarsa ta kwanta rashin lafiya irin ta ƙarya, tana ta murƙushishi tana kuka, tana cewa wato wani ya mata sihiri kuma ya zage ta. Take gayawa wato ainihin ɗanta Salisu. Salisu hankalinsa ya tashi, ya ji ɓacin rai sosai, yake cewa wane ne zai iya aikata wannan al'amari? Mahaifiyarsa ta kalli wato Amina, ta nuna ta, ta ce ita ce ta aikata mata wannan, ta zage ni, ta ci min mutunci, babu abin da bata gaya min ba. Salisu ya kalli Amina yana mamaki, Amina ya za a yi ki aikata wannan al'amari? Ya so ya yadda da wato matarsa Amina, amma maganar mahaifiyarsa ya masa yawo a cikin zuciyarsa. Yayin da mahaifiyarsa ta ce ita in dai har yana so wannan ciwo ya rabu da ita, to fa sai ya sallami Amina, sannan wannan ciwo zai rabu da ita. In dai ba sallamar ta yi ba, Ba za ta taɓa rabuwa da wannan ciwo ba. Amina ta kalli Salisu suka haɗa ido, sai wata ƙwalla ta dinga zubo mata, tana kuka, tana tunanin wato ta yi laifin da bata aikata ba, gashi ana ta zarginta kuma ana ganin cewar ta aikata wannan laifi bisa babu wani laifi da ta aikata. Salisu ya kalli Amina cikin sanyin murya a hankali ya ce wa Amina, "Amina, yana da kyau ki je gidanku domin ki ɗan huta." Ta shirya ta haɗa kayanta, ta kalli Salisu ta fito, ta yi tafiyarta. Kada ku manta da min sharing, ku danna min liking, ku yi subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, mahaifiyarsa ta ci gaba da jita-jite a kan ɗanta. Salisu ya lura da wani abu guda ɗaya. Bayan tafiyar Amina, wato ciwon mahaifiyarsa bai warke ba kamar yadda ta yi alkawari kuma ta faɗa. Washe gari Salisu sai ya ji suna raɗa wato tsakanin mahaifiyarsa da wani abokinta, ta yanda wato ta yi makirci, ta yi shige-shige, ta sa aka fitar da Amina daga cikin wannan gida. Yayin da Salisu ya ji wannan da kunnensa, yanda mahaifiyarsa take faɗa kuma take gayawa wannan aboki nata. Salisu ransa ya ɓaci, ya ruguntsuma, ya shiga tashin hankali, yana ganin cewar mahaifiyarsa ta sa ya aikata aikin ba daidai ba, ya sallami matarsa akan laifin da bata ji ba bata gani ba, kuma bata aikata masa komai ba, sai faman ladabi da biyayya da kuma kyautatawa da take masa a kowace rana. Salisu ya shiga ɓacin rai sosai, yana tunanin mahaifiyarsa ya za a yi ta cutar da wani wato mutum mai kirki kamar Amina. Ya gane raɗaɗin da ya sa Amina ta yi sanadiyar ƙaryar da mahaifiyarsa ta shimfiɗa masa. Washe gari da safe ya ce sai ya gyara ɓannar da ya aikata. Ya tashi ya shirya ya tafi gidansa Amina, ya je ya samu Amina, ya durƙusa a gabanta, ya dinga haɗa ta Allah da Annabi domin ta yafe masa abin da ya aikata mata. Ya gaya mata dukkanin abin da ya faru ɗaya bayan ɗaya daga farko har zuwa ƙarshe. Amina ta ce, "Na yafe maka." Ta yafe masa dukkanin abin da ya yi mata domin ba laifinsa ba ne ba, laifin mahaifiyarsa ne, don tana son mijinta sosai, babu wanda take so duk duniya sama da Salisu, shi ma kuma babu wacce yake so duk duniya sama da matarsa Amina. Suka dawo suka gina sabuwar rayuwa. Kunya ta rufe mahaifiyarsa, ta rasa abin da yake mata daɗi, tana ta tunanin irin abin da ta aikata musu domin shiga tsakaninsu shi da matarsa. Amina da Salisu suna zaune wani lokaci sai ga mahaifiyar Salisu ta taho a sanyaye, tana zuwa ta durƙusa a gaban Salisu da Amina, ta dinga ba su haƙuri tsakanin abin da ta aikata musu, irin sharrin da ta ƙulla musu na cewar ya rabu da matarsa a gaira ba dalilin. Ta yi ladamar dukkanin abin da ta aikata, kuma Amina da Salisu ɗanta sun yafe mata dukkanin kuskuren da ta aikata musu. Ta gyara dukkanin kuskurenta, sun dawo sun zauna cikin kwanciyar hankali da kuma farin ciki da nishaɗi. Kun ga kenan aikata alkhairi a komai yana da daɗi, domin in ka aikata sharri wani zubin yakan iya dawowa kanka. Aka ce in za ka gina ramin mugunta, ka gina daidai misali, domin wani lokaci in ka gina shi ya girma, to watan wata rana kai ne za ka iya afkawa ciki. To masu kallona da saurare, idan har kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, ku ci gaba da min sharing kuma ku danna mun liking, ku danna mun subscribe. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.